Cin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ra'ayoyin jama'an Najeriya dangane da jawabin shugaban ƙasar Najeriya game da zanga-zangar da matasa suka yi.
Da gaskiya a maganan da ya yi babu wani abin tsinta a ƙasar a cikin maganan shi.
Lalle tabbas jawabin da shugaban ƙasa ya na tsinci wani abu, ko in ce wasu abubuwa ma daga ciki sosai.
Jawabin shugaba Tinubu ba abin da za a ce sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Tsohon shugaban ƙasa na mulkin soja Ibrahim Badamasi Babangida ya karyata batun cewa yana goyon bayan mulkin soja fiye da na dimokuraɗiyya. Fitaccen marubucin littattafai nan Professor Wole Soyinka ya cicciki jawabin shugaban Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon shugaban ƙasa a mulkin soja Ibrahim Badamasi Babangida ya karyata batun cewa yana goyon bayan mulki soja fiye da na dimokuraɗiyya. Wani shafi dai da ya danganta kalaman ga tsohon shugaban ƙasa cikin wani rubutun da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta. Shafin mai suna Janar IB Bro a manhajar X, wacce a baya aka fi sani da Twitter, ya ce Ibrahim Badamasi ya fi son mulkin soja fiye da dimokuraɗiyya, kamar yadda rahoton Channel TV ta rawaito. Sai dai a cikin wata sanarwa da Mahmud Abdullahi ya sanya wa hannu a madadin ofishin wasa labarai na tsohon shugaban ƙasar, ya ce ko kaɗan shafin ba nasa ba ne, kamar da Vanguard ta tabbatar. Ya bayyana cewa Ibrahim Badamasi yana nan a kudurinsa na ganin mulkin dimokuraɗiyya ya tabbata. A sanarwar ya nuna cewa shafin ya sha rubuta kalaman karya sannan ya danganta ga tsohon shugaban kasan. Mun fahimci cewa shafin ya sake wallafa kalaman karya inda yake cewa tsohon shugaban kasan ya ce Najeriya ya fi samun ci gaba a shekarun mulkin soji, dimokuraɗiyya na mayar da ita baya. Muna son bayyana cewa shafin X wadda na karya ne ko sanarwar da aka yi cikinsa ba su kasance na Ibrahim Badamasi Babangida ba ne. Domin cire duk wani shakku, Janar Ibrahim Badamasi mai ritaya ya yi amanna cewa dimokuraɗiyyar Najeriya za ta ɗore kuma dole ne mu yi duk mai yiwuwa domin kare ta, in ji Mahmud Abdullahi. Ya nuna takaicinsa kan yadda suka kasa sanya a cire shafin na bogi, sannan ya gargaɗi jama'a da su daina yarda da duk wani rubutu daga shafin mai kirkiran cewa yana faɗin ra'ayin tsohon shugaban ƙasan ne. Profesa Wole Soyinka, wadda ya samu lambar yabo na Nobel, ya mayar da martani ga jawabin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da ya yi game da zanga-zangar yunwa da aka yi a ƙasar. Profesa Wole Soyinka ya caccaci jawabin Tinubu kan rashin magana kan cin zarafin masu zanga-zanga da jami'an tsaro suka yi. Marubucin littattafan ɗan shekara 90 ya nuna damuwarsa kan yadda Tinubu ya yi watsi da wannan muhimmin batu, kamar yadda Vanguard ta rawaito. Ya ce jawabin Tinubu bai yi magana kan zaluncin 'yan sanda kan masu zanga-zanga ba, kuma ya yi gargaɗin yiwuwar juyin juya hali idan har irin haka ta ci gaba da faruwa. Wani ɓangare na sanarwar rubuce-rubucen ya ce abin da ya fi damuwa da shi shine taɓarɓarewar da gwamnatin ƙasar ta yi kan abin da ya shafi zanga-zanga, ɓangaren jawabin shugaban ƙasar da ta gaza taɓawa. Madamar za a ba jami'an tsaro makamai su ringa cin zarafin waɗanda suke gabatar da wani abu da ya shafi yancinsu, to hakan zai haifar da wani yanayi na ɓacin rai da ramuwar gayya. Sanarwar Wole Soyinka ya ci gaba da cewa an ringa amfani da harsashe mai rai kan masu zanga-zanga, amma babban al'amari ne hatta amfani da barkonon tsohuwa yana da ayar tambaya, ya sabawa tsarin yancin zanga-zangar lumana, yana haifar da tauye hakkin kai, a koma kamar mulkin mallaka, kamar yadda jaridan Punch ta rawaito. Wole Soyinka ya kuma buƙaci tsaro da su yi amfani da wasu hanyoyi na magance zanga-zangar lumana, ba wai ƙarfin siya ba. Ga dai wasu ra'ayoyin jama'ar ƙasar nan kan jawabin shugaban Najeriya.
Da zan ce sai dai in ce Allah ya kawo mana mafita a ƙasar nan, da kuma malamai su yi kira ga bayan Allah, kowa ya koma ga Allah, a ci gaba da alƙunut kawai, saboda gaskiya a maganan da ya yi babu wani abin tsinta a ƙasar a cikin maganan shi. Ƙasar nan ba yau take a haka ba, shi ma ya zo ya same ta bata kai haka ba, amma ya ƙara dagula ta. Kuma an ba shi shawara akan wannan abin da ya yi na janye subsidy ɗin nan, akan ya dawo da shi shine mafita. In ya dawo da shi, insha Allahu muna sa ran komai zai sauƙaƙa akan abubuwan da suka ƙara kuɗi. To amma ya ƙi ya ji. To kaga mafi sauƙi kawai mu koma mu haɗa shi da Allah.
Sunana Jabir Shehu daga Sokoto. Lalle tabbas jawabin da shugaban ƙasa ya na tsinci wani abu, ko in ce wasu abubuwa ma daga ciki sosai, domin ya wayar da talakawan Najeriya game da irin maƙudan kuɗin da ya ba gwamnoni tun daga farkon fara mulkin shi har zuwa yanzu nan. Kuma duk Kan irin wannan tallafin da ya cire na mai, ya nuna ma mutane cewa ba dole mai sai tallafi ba, saboda ya zauna da gwamnoni, ya yi magana da su, kuma ya ba su maƙudan kuɗi domin su taimaka ma talakawa. Daga ƙarshe ma, idan ka ji jawabin gwamnan Kaduna Uba Sani, ya fito ya tona ma kansu asiri, kuma ya ce har da shi kan shi ciki. Har dai ga daga ƙarshe gwamnoni sun nuna ma cewa talakawa su ne a ba su ra'ayin su taimaki talakawa domin har su kawo ma ƙasar su ci gaba.
Jawabin shugaba Tinubu ba abin da za a ce sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, saboda duba da Tinubu bai ko san abin da ake ciki ba a Najeriya. Jawabin da ya yi, duba da irin jawaban da ya yi, ka gaba ɗaya bai ma koma kan ƙasa ga abin da ƙasa take ciki ba. Abin da dimokuraɗiyya a wa abin da 'yan ƙasa suke so talaka. A to yanzu talaka suna cikin yunwa kuma suna cikin wannan, kuma a zo a yi wannan jawabi ka ce ka samu nasarar ka tara wasu tiriliyan 2 can, to meye amfanin su? Kuma duka duka duk waɗannan tsare-tsaren da su Tinubu yake kawo ba guda a hadun da zai taimaki talakan nan. Saboda in ka diba ya yi maganar sha'anin noma, sha'anin noma da ya yi magana, takin kaiwa yake yi ga talaka? Ba kaiwa yake yi ba. Sannan ya yi magana albashi, albashi duka duka a arewa idan ka yi magana ko a Najeriya duka duka mutum nawa ke aikin gwamnati? Manoma sun fi yawa. Ya yi magana bashi da ya ce a ba 'yan makaranta, to bashin ma ya koma sai dan wane da wane. Da haka wannan jawabi da Tinubu, abin da muka yi zato ba shi muka ji ba. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Mai magana shine Anas Adam. A hakika jawaban da aka ce shugaban kasa ya yi ba ma abin mutsanta ni, shi yasa ban tsaya ma na saurare shi ba, sai da ya gama ne sannan na samu lokaci na karanta speech ɗin da ya yi. So hakikanin gaskiya ba wani dama bai ma ce komai ba, dan bai ce komai dan bani a wurina, domin dukkan matsalolin da al'umman ƙasa suke magana a kai na tsadar rayuwa, wanda ya kawo tsadar rayuwa, ba abin da ya yi ɗauka wata mataki a kai na dawo da tallafin man fetur da ya cire da tallafin wuta da sauransu, da yadda darajar naira ta karye da inflation, yadda hauhawar farashi ke tashi a ƙasa, duk bai magana wannan ba, da kuma matsalan tsaro a ƙasan da ya addabi ƙasa. So waɗannan ya kamata shugaban ƙasa ya sake dawowa ne jawabi akan waɗannan nukuɗoɗin, sannan ne 'yan ƙasa za su ji daɗi. Akasin haka kuma ya sani 'yan ƙasa ba sa wani jin daɗi a wannan ƙasan tamu Najeriya.
Daga cikin ra'ayina da zan faɗi ƙarƙashin jawabai da shugaban ƙasar Najeriya ya gabatar akan akwai abin da ya shafi janye man fetur, wanda ya ƙara tabbatar da cewar babu gudu babu ja da baya, ba za a dawo da tallafin man fetur ba, wanda yake tallafin man fetur yana ɗaya daga da aka janye a ƙasar nan, yana ɗaya daga cikin abin da ya sabbaba duk wani kunci na rayuwa da talaka ya shiga a cikin ƙasar nan. To tsakani da Allah, in har ba su yi gyara akan wannan ba, to ba mu san kuma wani yanayi Allah zai kuma.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.